Kaga idan ya zame, yasa a kodayaushe za ga mu ahlus sunna muna faɗa da ɓangaranci, muna faɗa da takalidanci da ta'assubanci. Shine ka riƙe mutum ɗaya tilo cal, ka riƙe shi a matsayin wanda shine kaɗai wanda ka yarda da imaninsa da tsoron Allahnsa da iliminsa. To idan ka riƙe mutumin guda ɗaya, malami guda ɗaya, kake tunanin ka yarda da imaninsa da tsoron Allahnsa, shi kaɗai ne zai jagorance ka. To wannan fa malamin fa babu tabbas akan daidansa, kuma babu tabbas akan zai iya ɗorewa akan abin da yake kai ma in gaskiya ne kake bin sa akai. To shi yasa za ku ga mu ba ma irin wannan, mukan rarrabu. Shine ma'ana muna da malamai da yawa, kuma ba mu yadda wani ya ɗora ma akan abin da yake ba daidai ba. Kuma daga ran da wani ya zo ya ɗora ma akan abin da yake ba daidai ba, za mu masa tawaye, saboda dama ba shi kaɗai ba ne malami, kuma ma muna bin sa ne saboda alaƙarsa da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk wani malami yana cin darajar sunnan Annabi ne in yana da mabiya. Kuma wallahi ina gaya muku wannan magana, babu wani malami a duniyan nan da wai Annabi ne ke cin darajansa ko yake cin gajiyarsa, shi dai shine ke cin gajiyan Annabi. In ka samu mabiya, dalilin Annabi ne yasa ka samu wannan mabiyan. Idan ka rasa, dalilin Annabi ne. To saboda haka kaga wanzu wannan lamari da ya faru akwai matsala. Mun yi waya da Malam Kabiru ɗazu, shi Malam Kabiru Bashir Hayaki Biddara Kobo. Mun yi waya da shi, nake tambayansa labarin muƙabala, na jinjina masa kuma na masa bangajiya. Ya ce wallahi akwai natija, akwai natija sosai. Ya ce yanzu labarin da ke zuwa masa, akwai ɗaliban Abdul da suke ta shirin su yi masa tawaye, saboda sun fahimci abin da yake ɗora su aka ya kasa karewa. A yayin da a majalisinsa yana cika bakin zai iya kare abin da ake tuhumansa a kai. To ma alma a yau in ka kalli zamansa da yake yi a nan inda aka masa tsaye da zaman da yake a majalisinsa, kai ka san akwai bambanci tsakanin, tabbancin yana da yawa. A can yadda yake cika baki, ba wanda yake iya ce masa ƙala ya masa gyara, ko karatun Kur'ani ko hadisin in ya ja ba daidai ba, ko aya in ya ja ba daidai ba, ba wanda zai iya masa gyara. To a nan ma to ba zai yiwu ba in ka zo nan wajen, saboda nan ana buƙatan dalili ne, ba wanda za ka yi ma wato kwarjini, ba wanda kuma za ka nuna cewa ka fi shi karatu. Kuma wannan rigimar da yake gani ya faɗa a baya, kamar yadda za mu kunna sauti, cewa shi yana ganin cewa duk duniya ba wanda zai iya zama da shi. To kuma sai ga shi a sabanin abin da yake faɗa ya bayyana. Bari mu haɗa ku da sautin, sannan sai mu ji sautin ɗaya daga cikin ɗaliban Abdul Jabbar wanda ya fito yi maganganu wanda su nake kowa ya ɗau darasi akan wannan shi ma. Eh, ina so kowa ya ɗau darasi akan wannan. Ku yi haƙuri, yanzu bari in nemo sautin da zan buga muku sai ku ji abin da ya faɗa. Abin da ya faɗa. To saboda haka sai jama'a su ci gaba da ɗaukan darasi. A'a.
Samawati bi gairi amadin tarawna, sai an tauna maka ruwa kan kaɗe shi a ilimance kan tasiri ka ci gaba da cin abinci addini. Amma rakkatin na zauna da kai, billahi allazi rafa'a samawati bi gairi amadin tarawna, sai an tauna maka ruwa kan kaɗe shi a ilimance. Za ka tabbata Saudiya san zaman banza kai. Duk nukular da na ɗauko, ko Bin Baz kai, ko bin Abdulwahab kai, ko Ibn Taymiyya, dukkan su ba wanda zai iya zama da ni. In ka isa malami, ba wai hawa mimbari za ka yi.
Bluetooth cancelled.
A yi haƙuri, ina ga kamar na ko na taɓa wajen ne.
Enter radio in. Enter aux in play. Enter to Bluetooth. Bluetooth connected.
In na zauna da kai, billahi allazi rafa'a samawati bi ghairi amadin tarawna, sai an tauna maka ruwa kan kaɗe shi a ilimance. Za ka tabbata Saudiya san zaman banza kai. Duk nukular da na ɗauko, ko Bin Baz kai, ko bin Abdulwahab kai, ko Ibn Taymiyya, dukkan su ba wanda zai iya zama da ni. In ka isa malami, ba wai hawa mimbari za ka yi kana wani
So.
To saboda haka kaga yanzu ma ba a ma taso da maganan su Ibn Taymiyyah ko Ibn Baz ba. Ga ɗaliban ɗaliban jikokin jikai wanda a cikin karatu ko burbushin kafansu ba su kamo ba. Gashi nan sun zo sun tutsiye ka kasa ba da dalili. Amma kun ga irin cika bakin da yake. Saboda haka jama'a, idan ku ya buɗe dangane da irin wannan maganganu da yake yanzu. A kai tsaye zan haɗa ku da jawabin ɗaya daga cikin mabiyansa da shi ma ya gargaɗa Abdul Jabbar ɗin, kuma ku saurari wannan da kyau, kuma ku yaɗa, ku yi sharing ɗin wannan bayanin zuwa ga wanda ba su sani ba su sani, saboda kowane irin malami ya ɗau darasi kan abin da yake ɗora ɗalibansa a kai. Yanzu kai tsaye bari in haɗa ku da jawaban ku ji, amma sai dai a yi haƙuri, jawaban yana cike da zagi, akwai lafuza wanda suke da muni gaskiya cikin maganan shi.
Ɗau mataki a
Ɗaya daga cikin mabiyan Abdul Jabbar ne. Za ku ji bayani kuma za mu yi sharhi kan bayanin insha Allah.
Har gwamnati ta ɗau mataki a kansa, kai ka san shi kenan, maganar ta wuce gunmu. Amma na rantse da girman Ƙur'ani, wallahi aka ƙyale bawan Allah nan, wai aka buɗe mai masallacinsa ya ci gaba da wannan bare-baren, na rantse da girman Allah sai mun ƙona masallacin ko da za a kashe ni. Kai ka san Oris ai ba wasa ba ne ba, wane ne bai san ni ba? Ɗauri nawa na sha, kai ka sani. Na rantse da Allah sai mun ƙona masallacin dammanin babarsa. Kai ma'aiki za ka dinga gaya wa wannan maganar su nawa? Kai ga malaman ni kai ka san ba na jin rediyo. Rabon da na ji rediyo tun wajen lokacin da aka yi zaɓen nan na Buhari, lokacinsa da Obasanjo, saboda ba ruwana da harkar ta. Amma jiya kusan kwana nai ina jin rediyo saboda in ji yanda za a kare ma'aiki. Shi ɗan iska mayaudari ne, duk abubuwan da aka faɗa gaskiya ne. Na rantse da Allah sai mun ƙona in dai mu gwamnati bata ɗauka ba. Duk abin da za a ni Oris kama ɗauka sosai ka yaɗa. Kai ka san ba na jin tsoron kowa. Ɗauri nawa ne? Ko goro bai kai ni ɗauri ba, ka sani kai. Tara akan ma'aiki, wallahi za mu iya ba da ranmu. Wallahi Allah sai mun ci manin babarsa, dan mai cin uwar babansa. Nan ya ja mu fa muka je har gandu muka je, aka ce yan izalan can makiya annabi ne. Akan ma'aiki muka je har ƙona motar nan sai da muka yi ta gandun albasa saboda mu kare ma'aiki. Ashe nan shine tsinannen ɗan iska. Billahi allazi la ilaha illallah, in gwamnati ba ta ɗau mataki ba, na rantsi da Allah ni Oris sai na ƙona masallacin Abdul Jabbar. Littattafai 500 fa aka ce, da bakinsa yake cewa 500 littafi a gabansa, kuma ga malaman su suna ɗan bubbuɗewa, amma shi ya kasa buɗe ko ƙwaya ɗaya. Amma wai shi ne yake cewa wai yake da gaskiya a manin uwarsa. A rantsi da Allah sai mun ci manin babarsa. In dai aka buɗe masallacin nan, wallahi talla yau ko mu jahilai mun san kai ma jahili ne irin mu. Ka wani ɗaura rawani kai na ma'aiki. Ka zuzzuga mu muna ciwo mutane mutunci, matsiyaci, maciyin amana. Wallahi yanda ka sa muka ci amanan mutane sai mun ci taka, matsiyaci. Kuma a buɗe, wallahi gwamnati ta hukunta shi, ta kashe shi kawai. Bai da wani amfani, irinsu ne suke komawa 'yan boko haramu. Tunda ana zargin ma kwangila ce ma ya je wata ƙasa ta.
A ‘yan uwa, kamar yadda kuka ji bayani, a kun ji ɗaya daga cikin ɗaliban Abdul Jabbar ne ya wato ainihin yi masa tawaye shi ma yanzu a yanzu. Ɗaya daga cikin ɗalibansa ne yanzu yake wannan furucin kamar yadda kuka ji a yanzu. Saboda haka kaga a yanzu maganganun da yake za su je su kona masallacinsa muddan gwamnati bata hukunta shi ba. To kaga abin da muke gaya mutane kenan. A kodayaushe Malam Bakar Gumi yana faɗin wani magana, yana cewa Duk lokacin da mutane suka zo suka ka faɗan musu gaskiya, kaga mutane sun dare, sun gudu, sun watsi saboda ka faɗa musu gaskiya. To a daidai wannan lokaci kar ka gudu, ka tsaya a inda kake akan gaskiyan. Wallahi kowanne, duk wanda ya nan da wanda ya nan da wanda ya nan, wallahi duk za su dawo, wallahi duk za su dawo. Kuma ƙarshe za su dawo. Kuma wannan gaskiyan, saboda hanyar da wannan duk wanda ya nan ya nan da wanda ya nan da wanda ya nan da wanda ya nan, duk hanyar da suka ba za ta bulle da su ba. Wannan dai gaskiyar da ka gaya musu ita ce hanyar da za ka bulle musu. Amma idan ka faɗa musu saɓanin abin da yake shine gaskiya, to abin da zai faru duk ran da suka gano cewa ba gaskiya kake gaya musu ba, na rantsi da Allah, abin da zai biyo baya ba zai yi kyau ba. Kuma wallahi muna faɗin wannan maganan alal aini war ra'as. Abdul Jabbar yana da daman da zai tuba yanzu wallahi. Kuma idan bai tuba ba, ni ba duba nake ba, sannan kuma ban san gaibu ba, amma wallahi ina kyautata zaton nan gaba sai ɗalibansa sun yi ajalinsa. Ba ma sai mai magana ba, ba ma sun tashi mai rigima ba, wannan mutanen da yake tarawa a gabansa sai sun yi ajalinsa. Amma muna gaya mashi wannan maganan ne ya tuba tun kan lokaci ya kure. Kuma ku duba wannan rigima, tawayen da suka fara masa, kuma akwai wasu, akwai wani kuma yana nan yana faɗin cewa a jira shi, zai zo zai bayani, kuma shugaban social media ne na Abdul Jabbar. Muna jira mu ji bayanansa, zai faɗa matsayarsa akan wannan muƙabalan da aka yi. Shi yasa za mu ji a cikin Kur'ani Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi a cikin Alkur'ani dangane da wannan matsalar. Idan an je kiyama, wanda aka batar da su da wanda suka bari aka batar da su, za a zo a yi kace na ce a ranar kiyama dangane da wannan matsalar. Kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Suratu Saba'i, Allah ya ce: wa qala allazina kafaru lan nu'mina bi hadzal qur'ani wala bil ladzi bayna yadayhi. Allah ya ce: walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim yarji'u ba'duhum ila ba'dhin alqawl. Allah ya ce: yaqulu allazina stud'ifu lil ladzina istakbaru laula antum lakunna mu'minin. Wa qala allazina istakbaru lil ladzina stud'ifu anahnu sadadnakum anil huda ba'da iz ja'akum. Allah ya ce: bal kuntum mujrimina. Wa qala allazina istakbaru wa qala allazina stud'ifu lil ladzina istakbaru bal makru al-layli wan nahari idh ta'muruna an nakfura billahi wa naj'alu lahu andada wa asarru an-nadamata lamma ra'aw al-'adhaba. Allah ya ce: faja'alna al-aghlala fi a'naqil ladina kafaru hal yujzauna illa ma kanu ya'maluna. Kaga anan Allah na bada labari yadda za ta kaya tsakanin mabiya da wanda aka batar da wanda ya bi aka batar da shi. Kamar yadda ayat ta ce: wa qala allazina kafaru lan nu'mina bi hadzal qur'an. Kafirai suka ce ba za mu yi imani da wannan alqur'anin ba, wala billazi bayna yadai, da wanda yake tsakankaninsa. Allah yake cewa: walau tara idh zalimuna, baka ga lokacin da azzalimai za su zo ran kiyama ba, yarji'u ba'duhum ila ba'dhin alqawl, suna musayan yawo. Yaqulu allazina stud'ifu, wanda aka batar da su suna cewa lil ladzina istakbaru, ga wa'inda suka batar da su, suna ce musu: laula antum, badun ku ba, lakunna mu'minina, da mun kasance mu ne bayan Allah, da mun ba Allah. Anan a gaba Allah ya ce: wa qala allazina istakbaru wa qala allazina istakbaru lil ladzina stud'ifu anahnu sadannakum anil huda ba'da iz ja'akum. Allah ya ce: bal kuntum mujrimina. Haka zaka ji sun ba su ansa: wa qala allazina stud'ifu lil ladzina istakbaru bal makru al-layli wan nahar. Wanda aka batar da su za su riƙa cewa makircin dare da rana kuka tai, kuna cewa ista'muruna na, kuna mana umarni an nakfura billahi, mu kafirce ma Allah, mu daina bin hanyar manzon Allah, wa naj'alu lahu andada, mu sanya masa kishiya. Daga nan ne Allah ya ce fa asarru nadamata. Idan ka koma cikin Suratul Ahzab za ka ga yadda Allah yake faɗi. Allah ya ce: yawma tuqallabu wujuhuhum fin nari yaquluna ya wailana ata'ana Allah wa ata'ana ar-rasula wa qalu rabbana inna ata'ana sadatana wa kubura'ana fa adalluna sabila. Allah yake cewa, suna cewa qalu rabbana inna ata'ana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila rabbana atihim dhi'faini min al'azabi wal anhum la'anan kabira. Wannan shine abin da zai faru ranar kiyama, ranar da za a kifa fuskan su a jahannama. Za ka ga tsakankanin su juna suna wato ainihin tsine ma juna, suna cewa wa'innan su ne suka hana mu bin Allah, ina ma dai wato ainihin mun ba Allah, mun manzon Allah.
Wa qalu rabbana, suna cewa ya ubangijinmu, inna ata'ana sadatana, mun bi shugabanninmu, manyan malamanmu, wa kubura'ana, da manyan malamanmu, fa adalluna sabila, suka batar da mu hanyar Allah da manzansa. To ka duba irin wannan abin da ya faru tun a duniya, gashi ɗalibinsa wanda suka sa su suka je suka yi mummunan aiki ga ahlus sunna a Sabon Gandu, har suna kona musu motoci, kamar yadda za ku ji a bayanansa. Ya kamata in sake dawowa da bayanan baya.
Gwamnati ta ɗau mataki a kansa, kai ka san shi kenan, maganar ta wuce gunmu.
Saboda ku ji.
Amma na rantse da girman Ƙur'ani, wallahi aka ƙyale bawan Allah nan, wai aka buɗe mai masallacinsa ya ci gaba da wannan bare-baren. Na rantse da girman Allah sai mun ƙona masallacin ko da za a kashe ni. Kai ka san Oris ai ba wasa ba ne ba, wane ne bai san ni ba? Ɗauri nawa na sha, kai ka sani. Na rantse da Allah sai mun ƙona masallacin dammanin babarsa. Kai ma'aiki za ka ringa gaya wa wannan maganar su nawa? Kai ga malaman ni kai ka san ba na jin rediyo. Rabon da na ji rediyo tun wajen lokacin da aka yi zaɓen nan na baya, lokacinsa da Obasanjo, saboda ba ruwana da harkarta. Amma jiya kusan kwana nai ina jin rediyo saboda in ji yanda za a kare ma'aiki. Shi ɗan iska mayaudari ne, duk abubuwan da aka faɗa gaskiya ne. Na rantsi da Allah sai mun ƙona in dai mu gwamnati bata ɗauka ba. Duk abin da za a ni Oris kama ɗauka sosai ka yaɗa. Kai ka san ba na jin tsoron kowa. Ɗauri nawa ne? Ko gora bai kai ni ɗauri ba, ka sani kai. Tala akan ma'aiki, wallahi za mu iya ba da ranmu.
Kaga haka ake yaudaransu akan ma'aiki Annabi sallallahu alaihi wasallam, a dinga sa su suna yin ta'addanci. To yanzu kaga da suka gano yanzu ga abin da suke shirin yi ma Abdul Jabbar, cewa in ba a hukunta shi ba sai sun kona masallacinsa. Kuma na faɗa, wallahi in bai tuba ba, wallahi ɗalibansa su ne ajalansa. Gahi nan a sa a yi ma ahlus sunna rashin mutunci, gashi da bakin shi yana faɗa, kamar yadda za ku ji ya ce su aka sa suka ji suka ma ahlus sunna rashin mutunci, aka ce su maƙiya Annabi ne, kamar yadda za ku ji daga bakinsa.
Wallahi Allah sai mun ci manin babarsa, dan mai cin uwar babansa. Nan ya ja mu fa muka je har Gandu muka je, aka ce yan izalan can makiya Annabi ne. Akan ma'aiki muka je har ƙona motar nan sai da muka yi ta Gandun Albasa saboda mu kare ma'aiki. Ashe nan shine tsinannen ɗan iska.
To kun ji, dama ai duk wanda ya zo ya biyo da hanya da kai kuma ya san ba gaskiya bane, ƙarshe lamarin zai kife da shi. To saboda haka kaga gaskiyan Malam Ja'far ne, Allah ya gafarta masa. Wallahi maganan da yake sai na tuna da maganan Malam Ja'far. Malam Ja'far zaka je na faɗi yake cewa har gobe wallahi yakan gaskata gaskiyan mabiya sama da malaman, saboda mabiya tsakaninsu da Allah suke bi, so suke su gane gaskiya, so suke sun ɗauka hanyar Annaba aka ɗora, sun ɗauka kare Annaba za su yi. Amma wallahi su malaman sun san ba haka bane. Yanzu ka duba abin da yake faɗi, shi ya tabbatar ya tsammanin cewa abin da aka ɗora su shine su kare manzo Allah, kuma an ce musu ƴan izala maƙiyan Annabi ne. To yanzu ya rage ma wa'inda suke ciki sharri ma ahlus sunna cewa mu maƙiya manzon Allah ne. Wallahi duk ran da Allah ya tashi ɗaukan mataki, sai Allah ya amfani da wa'innan mutanen da kuka batar da su, ya yi amfani da su, wallahi ya ɗau mataki a kanku. Wannan kuma darasi ne ga wanda suke ci gaba da irin wannan. Kullum ku riƙa ce ma mutane maƙiya manzon Allah. Duk daga ran da ta bayyana ma wa'innan matasan cewa ƙarya kuke, wallahi kashin ku ya bushe. Kuma wallahi wa ma qawmu Lutin minkum bi ba'id. Abin da ya faru da Abdul Jabbar wallahi zai iya faruwa da kowane irin mahaluki wanda yake taɓa sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa zamu ji Allah yana faɗi a cikin Qur'ani ke cewa falyahzaril ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Wa'inda suke saba ma lamarin Ubangiji Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah, su ji tsoro fa wajen saba ma dokar Annabi, kar wata fitina ta same su ko wata azaba mai raɗaɗi ta same su.
Billahi allazi
Bari mu ci gaba da jin shi.
La ilaha illallah, in gwamnati ba ta ɗau mataki ba, na rantsi da Allah ni Oris sai na ƙona masallacin Abdul Jabbar. Littattafai 500 fa aka ce, da bakinsa yake cewa 500 littafi a gabansa, kuma ga malaman su suna ɗan bubbuɗewa, amma shi ya kasa buɗe ko ƙwaya ɗaya.
Amma wai shi ne yake cewa wai yake da gaskiya a manin uwarsa. A rantsi da Allah sai mun ci manin babarsa. In dai aka buɗe masallacin nan, wallahi talla yau ko mu jahilai mun san kai ma jahili ne irin mu.
To kaji, ko su jahilai sun san cewa shi ma jahili ne irinsu, kuma wallahi gaskiya ne. Dan na rantse da Allah, abin da Abdul Jabbar ya ɗauko, wallahi wallahi mai ilimi ba zai iya wannan abin da yake ba. Saboda na rantse da Allah, kai ka san akwai fagen da in ya shiga ka san ba wai zalla ne na rashin san zuciya ba ne, wallahi akwai jahilci ma. Akwai jahilci ma, akwai abin da ko shakka babu yana da ilimi a kai, amma san rai ya ja shi. Amma akwai abin da kai ka san wallahi ba fagen shi ba ne, musamman abin da ya shafi wato ilmul hadis, ilimi na hadisi, ya dinga kutsa kansa ciki yana ƙoƙarin ya kawo matsala a wajen. Saboda haka kun ga irin waɗannan abubuwan ne muke gaya muku. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya faɗa ya ce wa ma ya alamu junuda rabbika illa hu. Saboda haka Allah yana da hanyar da zai kama ku da yawa. In Allah ya ga dama sai ya yi amfani da mabiyanku ya azabtar da ku, saboda kun ci amanan su, kun ce musu hanyar manzon Allah ne, kare annabi za a yi. Yanzu kuma ga abin da ya bayyana cewa ku ne ke cin mutuncin manzon Allah. Wallahi Allah yana ajiye aya ne saboda na baya su ɗauki darasi. Kuma ina faɗa ma duk malaman Najeriya, ina faɗa ma duk wani malami da yake ganin cewa yana yaudaran mabiyansa da sunan san annabi, yana cusa sa akan abin da ba daidai ba, na rantse da Allah abin da ya faru da Abdul Jabbar shi ma sai ya same shi. Saboda dama sunnatallahi ne, falan tajida li sunnatillahi tabdila. Kuma wallahi sunnar Allah ce, ba yadda za a samu canji cikin sunnan Allah. Allah ba zai gushe ba. Wa tilkal ayyamu, Allah ya ce nudawilu ha bainan nasi. Haka Allah zai ta maimaitawa. Kuma wannan so mun taɓa ne, ba a taɓa samun wanda suka taɓa sunnan annabi suka kwana lafiya ba. Kuma wallahi in kaga Allah ya baka, wallahi yana maka talala ne. Kamar yadda Allah yake cewa zarni wa man yukazzib bi hadzal hadis, zarni wa man yukazzib bi hadzal hadis sanastajriduhum min haythu la ya'lamuna wa umli lahum inna kaydi matin. Saboda yanzu muna nan muna jira, za mu ci gaba da karɓan masu tuba. Kwanan nan za ku ji sun fara fitowa suna tuba. Kuma dama manufar zaman kenan, saboda a wayar da kan mutanen da suka shiga shakku, wanda aka jahiltar da su kan addinin Allah, aka ɗora su akan abin da ba daidai ba. Su ne muke so su gane. Kuma wallahi haƙanmu ya fara cimma ruwa. Alhamdulillah, ko yau ka ko yanzu kasuwa ta tashi, dan koli ya ci riba. Saboda dama abin da muke buƙata kenan, jama'a su fahimta. Kuma wallahi zaman ya kawo natija. Daman kamar yadda kuka ji Allah ya faɗa, Alkur'ani yake cewa wala tujadilu ahlal kitabi, sai ce illa billati hiya ahsanu illa allazina zalamu minhum. Sai ce wa qulu amanna billazi unzila ilaina wa unzila ilaykum wa ilahuna, sai ce wa ilahukum wahidun wa nahnu lahu muslimuna. Saboda haka wannan abin da kuka ga ya faru, Allah ne ya sa faruwansa. Kuma mu yanzu abin da zan faɗa na ƙarshe, wanda daga nan ba da dama mutane su kira, shine jama'a su fahimta. Mu muna kira gwamnati, tunda mutumin nan ya kasa kare kansa akan abin da ake magana akai, to ta tabbata ya ci mutuncin annabi. Kuma wallahi ya kamata a ɗau mataki a kansa, a hukunta shi, saboda ba zai yiwu ba ya saki maganganun nan. Ai gashi irin maganganun da ka dinga zabga ma annabi ta rashin mutunci da kuka yi ta yi, gashi nan yau ɗaya daga cikin mabiyan shi yana zabga ma iyayensa da mahaifiyarsa irin wannan maganganu ƙazamai. Gashi nan zagi ne, kana ganin na fitan hankali yake malaminsa. To saboda haka ya rage naku, ya rage naku. Kullum mu Ahlus Sunna muna gaya muku, zo ku bi gaskiya. Wani sai ga ya zo yana gaya maka wai kullum kai kana nema ka raba kan musulmi. Yau idan wani ya zagi annabi kai magana, sai wani ya ce kana raba kan musulmi. Idan wani ya zo ya yi bid'a kai magana, wai shi wanda ya bid'an ba raba kan musulmi ba. Kai da kai magana ka ce a daina, ka raba kan musulmi, kana nema ka kawo rikici. Ina mamakin irin mutanen nan da suke da kwakwalwan jakai, ba sa iya fahimtan komai. Wa ma li haulahi alqaumi la yakaduna yafqahuna haditha. Wannan shine abin da ke faruwa fa. To saboda haka jama'a, muna kira zuwa ga gwamnati cewa mu abin da muke so a yi ma Abdul Jabbar, a hukunta shi, tunda ta tabbata cewa yana da laifi akan abin da ake tuhuman shi, bai iya kare kansa ba. A hukunta shi, a hukunta shi. Ba haka za a bar shi ba, saboda barin shi a haka hatsari ne. Kuma wallahi in an bar shi a haka, zai iya yiwa wannan gaba ya tashi ya aikata fiye da abin da ya aikata. Amma idan an hukunta shi, wannan zai zama izina ga saura. Kuma wallahi ni tun da nake a Najeriya ban taɓa jin wanda ya tashi ya ci mutuncin annabi, yama annabin maganganu na rashin ladabi ba, kuma ya kawo dalili ya kasa, kaman Abdul Jabbar ba.
Wannan abin ya yi muni, bai kamata gwamnati ta bar abin nan a an yi muƙabala an watse ba. A bi shi har gida a hukunta wannan mutumin, kuma wallahi ba hukuncin da ya dace da wannan mutumin sadar a kashe shi, saboda barin irinsa a cikin al'umma musiba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi mana na Aisha, annabi yana cewa za a hallaka ku. Nana Aisha take cewa za a hallaka mu alhali akwai mutanen ƙwarai a cikin mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa na'am iza kasural khabas, za a hallaka ku idan datti ya yawa a cikin ku, idan aka ci gaba da saba ma Allah, idan aka ci gaba da hantaran Allah, idan aka ci gaba da hantaran dokokin Allah, aka gaba da hantaran shari'o'in Allah, ko shakka babu annabi ya ce halaka za ta same ku. Barin irin su Abdul Jabbar cikin al'umma suna existing, suna ci gaba da zama, suna shaƙar numfashi, wala barazana ne ga zaman lafiyan ƙasarmu, kuma barazana ne ga abin da zai biyo baya na wato alherai daga Ubangiji. To saboda haka jama'a, wannan maganar da nake faɗi saƙo ne zuwa ga gwamnatin Kano ta tabbatar da cewa wannan maganar ba ta ƙare akan muƙabala ba. Wallahi a hukunta shi, in kuma ba a hukunta shi ba, abin da zai biyo baya, kun fara jin matasan nan sun fara irin wa'innan maganganun. To ba ma so ya zamanto cewa wani wanda bai ji ba, bai ji ba, bai gani ba, a saka sunan shi a ciki a je a yi masa rashin mutunci. Wara wanda ya yi laifin ya sa ta shafe shi. Kuma Allah yana gaya mana wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khasa. Ku ji tsoron fitnar da in ta tashi ba za ta gama wanda ya aikata laifin kaɗai ba. Yanzu halin da muke ciki, ai ba duka ne muke saba ma Allah muka samu kanmu a cikin wannan hali, mummunan hali a Najeriya. Ai ba mu ba duka ba ne. Za ka samu akwai wani a masallaci yake kwana yake ibada, wani karatun Kur'ani, wasu da'awa, wasu azumi, amma wannan musibar ta rayuwar nan ta litsa da su. Me ya jawo? Saboda mutanen banzan da aka bari shine ya sanya wannan fitinar ta jarabtu har ta hada da wanda bai ji bai gani ba. To saboda haka muna kira wannan magana, muna kira gwamnati kar ta bar wannan magana akan an zauna an tashi, a hukunta mutumin nan shine abin da muke so. Saboda abin da aka tuhume shi aka ya kasa kariya, ko ƙwaya ɗaya bai kare ba, ko ƙwaya ɗaya bai kare ba. Saboda haka wannan shine a sakona. Zan ba da dama yanzu masu bibiyan mu, yanzu ga nan ba an sake ta ƙasa, za ku iya kira domin ku faɗin mana ra'ayoyinku kafin mu rufe. Ga nan ba na a ƙasa, za ku iya kira yanzu. Na buɗe layin kira, mutum zai iya samun mu yanzu. Da na ga wani ya turo message, ban san me yake faɗi ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Zainab Ibrahim Ahmad.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Jabbar yake faɗa ƙarya ne, sannan kuma ya cire Da shakku-shakku da ake ƙoƙarin cuta.
Wa alaikum assalam. Da wa nake magana? Eh?
Barka da warhaka malam.
Barka da ya ƙoƙari, da wa nake magana? Daga ina? Musa layin shi yana ƙoƙarin sauka. Musa layin shi na ƙoƙarin sauka, ina ga sai ka ƙara kira. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. To shi ma wannan nashi kamar yayi hook. Yawa, to network ya dawo. Alhamdulillah.
Ya ba abin da yake yi. Ƙarshe ma littafi bai buɗe ko guda ɗaya ba mun gani. Kenan lambobin hadisai da yake faɗa da magan.
To ga wani yana kira. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da wa nake magana kuma daga ina?
Aka maka ina magana daga Yobe ne, garin Potiskum.
Wane ne?
Aka maka Allah.
Da wa nake magana, me sunanka?
Kana magana da Malam Umar ne daga Yobe, daga Potiskum.
To bismillah Malam Umar, me bayanin ka dangane da abin da muka tattauna yanzu?
Aka maka Allah, game da abin da aka tattauna yanzu.
Eh.
Assalamu alaikum.
Ina jin ka, wa alaikum salam. Ina jin ka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam, da wa nake magana, da ina kuma?
Kana magana da Bala Magaji mai akwati daga Gombe.
To.
BM mai akwati.
To Bala Magaji, me yake tafe da kai dangane da zaman nan da muka yi?
Malam, da farko dai muna muku fatan alkhairi bisa wannan gagarumar ƙoƙari da kuke mana na wayar mana da kai dangane da abin da ya shafi irin wannan zindiƙan. Na biyu kuma malam, muna ƙara ba ku haƙuri bisa wawayen cikinmu wanda suke jifan ku da munanan kalamai. A ƙara haƙuri, a ƙara haƙuri, kar ku fasa, wannan aikin dama haka yake. Da fatan Allah ta'ala ya ƙara maka daraja, ya tsare mana kai, ya ƙara maka kariya daga dukkan sharri.
Amin, amin. Na gode sosai, na gode. Assalamu alaikum, da wa nake magana?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ko salam, da wa nake magana, daga kuma ina?
Kana magana da Hamza daga garin Mubi, Hamza Idris daga garin Mubi.
To Malam Hamza, me ke tafa da kai?
Malam, na ji daɗin wannan hukunci da kake ƙoƙarin wato haskawa al'umma. Wannan hukunci ya mana daidai.
Alhamdulillah.
Ubangijin Allah ya ba da sa'a, Allah kuma ya sa wato ita ainihin gwamnati wato ta saurari wannan hukunci na naka da kake ƙoƙarin kawowa, kuma Allah Ubangiji ya ba da daman yanke wannan hukunci. Mun ji daɗi sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Ubangijin Allah ya ƙara ɗaukaka sunna.
Amin, amin. Amin, amin, nagode. Assalamu alaikum warahmatullahi, da wa nake magana?
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sheikh.
Da wa nake magana?
Kana magana da Ali Danga daga ƙasar Ghana.
Daga ina?
Ƙasar Ghana kuma ci.
To malam, me yake tafa da kai?
Almajiran malam Sheikh Anas Topic ne.
To alhamdulillah, ya malam Anas?
Masha Allah, malam na cikin koshin lafiya. Kun jiya ba a cikin tafsiri, a cikin karatu shi ma ya ma Abdul Jabbar gudu gudu kaɗan.
Alhamdulillah, to ina masa fatan alheri.
Masha Allah. Malam, muna godewa, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Islam.
Amin, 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 amin. Na gode.
Da kai da Sheikh Sani Alkanawi muna gode muku sosai yadda kuke wayar muna da kai, kuke wayar da mutane jama'an duniya gaba ɗaya.
To alhamdulillah, muna godiya sosai malam.
Jiya mun so mu kalli abin nan live akan phone mu ne. Allah ya sa ana yin shi short short.
Eh. Gaskiya ne, an yi abin a
Akan magana yawa magana Abdul Jabbaru, akan maganar da ya faɗi kan abin nan da mu jama'an ke cewa ba yi adalci ba, ya za a ce BBC kai zai ɗauka kaza da kaza, ya kamata a ɗauki live. Ni kuma ina gani inda an ɗauki abin nan akan live ne da Abdul Jabbar faɗa ba zai kai jiyan nan ba, don inda an ɗauki shi live ana ganin kai baya iya ba da jawabai. Ai da jiyan gidan shi gaba an rushe, ai da jama'an Kano gaba da su ne su rushe gidan na yi.
To ka gani. Haka ne.
Amma sa'an da yayi ba ɗaukan abin, sa'an da yayi ba ɗaukan abin nan duka live.
Haka ne.
Ana ɗaukan shi live, ana gani tun kafin a kare taron nan. Sun ko jama'an Kano suna da hankulin jira a kare live. Ba ji an rushe gidan ba.
Haka ne. To yanzu kaga ai wasu suna nan suna shiri, kuma shi yasa na yi wannan magana.
Amma yana cewa shi ba mishi adalci ba, ba mishi kaza kaza ba. Wallahi malam, jiya saboda muhadirin nan ban ma fita aiki ba, ina gida ina son duba shi kai. Na gan kuma yadda kuka da Sheikh Asadu Islam, Asadus Sunnah kuke fitowa ko da dukkan wani bayan minti 30 kuna fitowa kuna waye da mutane, kuna gaya musu abin da ke faruwa. Kuna gode muku sosai, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, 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 amin.
Gaskiya kenan.
Na gode sosai.
Ya bayyana.
Mun gode sosai.
Kamar himari yahmil asfara.
Asfara, haka ne.
Ai littafin shi kamar wanda kamar ka ɗauki littafi ka bibiya kan jaki.
To kaga mu da ma zai mana bonanza ɗin littafan nan da ya fi mana, saboda mu zai mana amfani.
To malam, muna gode muku sosai. Kuma malam, alfarma guda muna buƙatar malam, kamar yadda asalin sunna ya zo muna gane muka gansa hankalin mu muka ji daɗi. So muke kai ma da kai da Alkanawi rana guda ku shiga muna Darul Hadis.
In Allah ya dan lokaci za mu shigo. Mun gode sosai.
Muna godiya sosai.
Muna godiya.
Malumin sunna, muna gode muku da wayewa da jama'a hankalin, kuna wayar mu da hankali sosai. Kuna ba mu kai ku.
Afwan, assalamu alaikum.
Hello?
Assalamu alaikum. Da wa nake magana?
Yana magana da Haruna Salisu ne.
Aha.
Hello?
Daga ina kake, daga me ke tafi da kai? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da muke magana kuma na alhamdulillah, lafiya lau.
Abubakar Muhammad daga Abuja, Gwagwalada.
To malam, me ke tafa da kai?
A malam, ƙwarai da gaske mun ji daɗin yadda kuke wayar mana da kai. Allah ya ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya biya muku da gidan aljanna.
Amin, amin, amin.
Mu kira ne muka fata alkhairi.
To wallahi muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Yawa.
Assalamu alaikum.
Assalam. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da wa muke magana?
Haka makallawa, kana magana da Malam Umar ne daga Potiskum. Mun fara magana da kai na sauke kaɗai.
To masha Allah, Malam Umar, ina jin ka.
Malam, game da abin da ya faru jiya, gaskiya ni ban taɓa kwana da farin ciki ma kamar jiya ba.
Allahu akbar, alhamdulillah.
Alal hakili abin da ka ga mutum da takardu littafi sama da 500. Amma ka buɗe littafi guda ɗaya ka kawo reference game da abin da kake fatanci ga manzon Allah ka gagara.
To. To, ina jin ka, ina jin ka. Ai kaga abin akwai ban mamaki, ko ba haka ba?
Akwai ban mamaki mana a ciki. Gaskiya mutumin da in yana ƙarƙashin sunnar Manzon Allah, gaskiya abin farin ciki ne a gare sa.
Kwarai da gaske.
Duk mutanen da aka gina su akan tatsuniyoyi, kaga ba littafi ake karanta musu, tatsuniya ne kawai da ihu ai ta yi. Mutane ce takabbara. Da gaskiya wannan al'amarin akwai abin tsoro a ciki.
Kwarai da gaske, mala.
Gaskiya in ba ku a tashi, ya kamata a tashi tsaye a wayar ga matasan mu kai game da abubuwan da yake faruwa saboda gudun shiga hatsari.
Gaskiya ne.
Da wannan abun ba ƙaramin abu ba ne.
Gaskiya ne.
Zai iya tayar da wasu abubuwa, fushin Ubangiji zai iya sauka a kanmu.
Haka.
Mutum ɗaya zai iya yin laifi ko ya batanci ga manzon Allah, in Allah ya tashi hukunta mutanen nan ba mutum ɗaya za a hukunta ba.
Haka ne.
Yana iya samun kowa da kowa wanda bai gani bai
Haka ne, shine abin da muke fari.
Gaskiya na yi farin ciki sosai da abin da ya faru, sannan kuma alkalin da ya yi wannan abu ya yi ƙoƙari matuƙa gaya.
Wallahi ya yi ƙoƙari, muna mashi fata alheri.
Ya nuna dattaku sosai.
Alhamdulillah.
Shi ma muna mishi, muna Allah ya ɗaukaka shi, sannan muna mishi fatan alheri da kuma kwamishinan ilimi na jihar Kano.
Wallahi muna godiya sosai.
Shi ma ya taka muhimmiyar rawa.
Wallahi haka ne.
Da sauran malaman mu da ku gaba ɗaya da kuke wayar da kanmu a social media ɗin da mu ba kusa muke da ku ba. Ya muku muna muku fatan alkhairi, Allah ya ɗaukaka ku, Allah kuma ya haskaka muku a game da abin da kuke, Allah kuma ya ba ku ladan abin da kuke.
Amin, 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 mun gode sosai, malam.
Eh, mun gode sosai. Gaskiya ku yi wa malam bayani ya mana gwanjan littafin nan mu saya.
Wa ya mana gwanjo ko yafi.
Saboda ba shi da amfani a gare sa.
Wallahi haka ne, haka ne, mun gode sosai.
Yawa ya kamata ya mana gwanjan littafin saboda kwafan buɗe littafi zai ce kwafi wannan ya kwafi wancan ƙarshen.
Abin da kawai yake kenan.
Ya kwafi wannan rubutun sai fito yi wa'azi.
Eh, haka ne. Allah ya sa mu dace.
Abubuwan nashi kawai ya kamata ya haƙuri kawai ya riƙe guda uku zuwa huɗu sai ya sayar mana da sauran.
Ya sai mana da sauran, kaga mu zai mana amfani, za mu zo social media mai ta karantar da mutane.
Wallahi zai mana amfani sosai ma.
To Allah ya sa mu dace, mun gode malam, mun gode sosai.
To malam, na gode, na gode sosai, wurin ba da.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da wa muke magana daga kuma ina?
Hello?
Da wa muke magana daga ina kuma?
Eh, kana magana da Abdulsalam.
Daga ina?
Abdulsalam da Kaduna.
To na'am, ina jin ka, me ke tafiya?
Hello?
Ina jin ka, me ke tafe da kai? Nake in ka ba kyau ka ƙara kira Malam Abdulsamad. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam, malam, ina wuni?
Lafiya lau, da wa muke magana?
Abubakar ne daga Zamfara.
To Malam Abubakar, me ke tafe da kai?
Malam, na kira ne saboda in ƙara baka haƙuri kan irin wayanda ke yi wa postin suna gaggaya ma magana. Da Allah malam ka yi haƙuri. Allah ya saka da alheri, ko muna jin daɗin irin abubuwan da ka faɗakar da mutane ƙwarai da ina
Ba komai, ka san shi harka ta addini dama duk wanda zai harka ta addini dole ya sha suka, dole ya sha zagi. Wanda bai isa ma zai zage ka.
Malam, na daɗe ina bibiyar ka, amma ina ta son in samu yadda zan rinka kiran ka muna gaisawa in yi ma. Akwai radda ka yi wata magana ta wata mata wadda ta zauna Kirista ce taka tambaya uwarta Ina Allah yake lokacin nan ne, wane ne tana ta mata tambaya, wannan matar ta nuna bata san ansa ba.
Haka eh.
To na ga comment ɗin, ana ta comment, ana ta bacin ka. Yanzu haka ma na ga wani ya yi ma wani comment, ban ji daɗin shi ba.
Kar ku damu da masu comment, kar ku damu. Ka san kowa yana kyauta ne da abin da yake da shi. Kowa yana kyauta ne da abin da wanda suke zagi, ni ba mata su nake ba, saboda ma ba damuwa da comment ɗin nake ban. Kai zagi, wannan matsalar ka ce. In ka je lahira za ka yi bayanin abin da ya sa kake zagin. Allah ya sa mu dace.
To malam, Allah ya saka da alheri.
Allah ya shirya mana to mun gode sosai. Da wa muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da wa muke magana?
Kuna magana da Ibrahim daga Lagos.
Masha Allah, Malam Ibrahim yake tafa da kai, muna maka fata alheri.
To gaskiya muna jin daɗin shirin naka, Allah saka da alheri.
Amin amin, Malam Ibrahim. Amin amin. Amin amin.
Gaskiya saboda gaskiya yana rura mutane gaskiya gaskiya sosai.
Amin, mun gode. Sosai, mun gode sosai. Amin, Malam Ibrahim. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam.
Da muke magana?
Muna lafiya.
Lafiya lau, da muke magana?
Alhamdulillah, daga jamhuriyar Niger.
To malam, me ke tafa da kai?
Muhammad Lamin daga jamhuriyar Niger.
To me ke tafe da kai?
Gaskiya mun ji daɗin abin da ya faru jiya.
To alhamdulillah.
Eh, abin da yake tafe da ni na jin daɗin abin da ya faru jiya.
To alhamdulillah.
Gaskiya ta bayyana, ƙarya kuma ta yi halinta.
Alhamdulillah.
Muna jin daɗi nan sosai sosai, kuma muna nan muna bibiyan ku insha Allah. Allah dai ya saka muku da alkhairi.
To muna godiya malam, Allah ya saka da alheri, mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da wa muke magana?
Eh, amon lafiya malam.
Wala alhamdulillah, lafiya lau.
Alhamdulillah.
Da wa muke magana?
Kana magana da Abdulsalam daga Kaduna.
To Malam Abdulsalam, ina jin ka, me ke tafe da kai?
To, malam, dama mu kiran da za mu yi haka al'amari na addini yake, dole ne an dinga yi ana yin haƙuri da masu kira su zage-zage.
Ba komai, ai wannan haka da'awa ta gada, amma manzon Allah haka ma.
Ina dai ko Allah ya riga ya ba ku shugabancin al'umma. Sai kun ku samu dai ku haɗa kan al'umma. Yawwa.
To mun gode sosai.
Allah sa tashi lafiya.
Amin. Assalamu alaikum, da muke magana?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da muke magana?
Allah ya karama kallah.
Na'am, barka.
Malam, ina wuni?
Lafiya alhamdulillah, da muke magana?
Malam, sunana Fatima daga Abuja.
To malama Fatima, barka dai da zuwa, ya me ke tafe da ke?
Alhamdulillah malam. Malam kai, wallahi ni na jin daɗin shirin ku sosai. Shirin ka kana ji na ko malam?
Eh.
Allah ubangiji ya ba ku cin gaba duniya da lahira.
Amin amin malama Fatima, muna godiya sosai.
Dama annabawa su annabawa ma jahilai sun bar su ne?
Ba su ba su ba, gaskiya ne.
Ku malamai sunna, kana ji na ko?
Haka ne.
Akwai magana da kana fada shekaran jiya akan Kibila FM ko? A lokacin da kai magana da Adam Zango.
Haka.
Ina bin ka. Ina bin karatunka.
Haka ne. Alhamdulillah.
Kana ji na ko?
Ina jin ki.
Ko lokacin da wannan wani mutum nasara din na ya koma musulmi. Duk ana bin maganan ka, ina bin karatunka, saboda ni na tashi a cikin gida ahli sunna. I was 9 years aka fara izala gidanmu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
A gaba na fasa brother na kai.
Allahu akbar.
Ni gala ce daga Kogi State. Kana ji na ko? So ni duk inda ana magana sunna sun da shi ne muka lokacin baban iyayenmu, babanmu su lokacin su suna yin tijaniya ne. Amma tijaniya da ana yi a lokacin ba irin na hauka yanzu ba.
Haka ne.
Babana yake riƙe hannu na ji masallaci suna wazifa gabana. Iyaka abu da na san suna yi kenan, irin yadda suna buga girzi ko mai kenan. Ni ban taba ganin wannan ba sai dai a yanzu da duniya din ya koma wani iri. Abin da ya sa ma na kira ka yanzu malam. Ka gan jiya ko farin ciki da na yi da abun da aka yi kabala da aka yi da Abu Jabbar ko? Kama Allah abu da ni aljanna jiya na shiga ciki.
Allahu akbar.
Malam, Allah ubangiji ya ba ku nasara duniya da lahira.
Amin amin.
Dama tun jiya din ni ina jira ne in gani Kibla FM su fita. Ka san lokacin da zai fita mukabala din.
Suna nuna cewa gashi har mabiyin shi suna murna zai fita.
Na gani, eh, na gani, mun gani, eh.
Masu yawa. To gashi tun jiya din shine ni na har na ba su message na ce ina Kibla FM ne. Saboda na gani yadda su duk maganan su suna goye bayan Shi'a ne.
Haka ne.
Da yan bidiya, ko ba haka ba ma?
Haka ne, haka ne.
To shine nace to tun jiya me yasa ba su fita sun yi magana ba?
To kun gani, ai akwai munafinci ne cikin lamarin.
Na abu ne sa na yi waya yanzu, ni da na san waya mutumin nan. Ka gane ko? Saboda yadda ma yadda ina maka wani raddi rana ina maka saboda kana condemn yadda Adam Zango yake yin lalata da mata, da yadda irin training tarbiyya banza, mata aure ba za su yi azkar su yi Kur'ani ba, sai dai su zo na suna kallo, wasu ma mata aure suna toast.
Haka.
Adam Zango ka fita kai kana musu magana yadda shi zai koma ya gyara addinin shi kamin ya bar duniya. Kuma kana so shi ya samu hanya aljanna ne, ba wai kana giya mishi abin nan magana banza ba. Jibiyan da wannan Kibla FM ya fita yana maka raddi yana goyi baya Adam Zango.
Kwarai, haka ne, haka ne.
Yanzu da Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. To ina gudun da Allah ya ce a zo duniya a yi wasa, a yi wasa, a yi wasa Ba sun ba shi da ba, wallahi kullum na yi tunani sai ce to waɗannan mutane masu kwayo-kwayo ɗin nan, abin nan, rawa-rawa ɗin nan, yanzu kana ciki suna gani yadda yawancin su in za su yi tafiya wurin fim din moto su samu hadari su mutu.
To shine ai shine.
Lokacin da ni na akwai lokacin na kallo fim that was 15 years ago. Akwai wata Balaraba wanda aka zo dora auren ta Kaduna. On their way back to Kano, ba sun haɗe da Zaria sun bar duniya ba.
Haka ne, haka ne.
Wannan amarya bata koma Kano ba, bata je Kano ba. Shine ta rasu a Zaria.
Haka ne.
Wannan ba Allah ne ya musu wa'azi ba?
Wallahi haka ne, ai ba sa ɗaukan wa'azin ai. Ba sa ɗaukan wa'azin.
Wannan kawai ba wa'azi Allah ya musu ba.
Wallahi wa'azi ne ba sa ɗauka.
Masu tuba su yi tuba ba. Allah ya halice mu a duniya. Mu zo na muna ibada ga duniya na daga san lokaci zaka mutu ba. Wanda suna mutuwa ba wai su suna so su mutu a lokacin ba.
Haka ne.
Lokacin su ne zo su bar duniya din.
Wallahi haka ne.
Ke kana yi ma Adam Zango magana akan ya bar irin tarbiyyar da yake ba yara da mata aure. Gashi wannan Kibla FM ne ya fara ina zagin ina zagin.
Wallahi haka ne, haka ne.
Wallahi ba abun da yake bani haushi kamar magana wannan mutum din. Kuma na yi farin ciki sosai kan magana da Malam Yabo ya fada yake fada ka kai kuma ka fita ka yi magana kai. Jiya kuma da safe aka na zo na live na buɗe waya na ana kallo lokacin da wannan mutum ya fita Abdulbar suna ta yi mishi, suna ta yin murna kai zai zo ci mutunci a ahli sunna. Gashi tun jiya da yamma ban gani ya fita ya yi magana ba, amma na gani da safe yau ya sa karatun su ne kawai. Ya sa guri makabala ne bai magana.
Ba matsala Malama Fatima, za mu zo kan wannan matsalan na Kibla FM insha Allah. Mun gode sosai da gudunmawanki. Allah ya saka da alheri.
Saboda haka malam, dama mai yin wanda yake bin Allah da Annabi na gaskiya ko? Dama bai zai sai ka ji zagi iri iri, ka ji ba ruwanka da kowa.
Haka ne.
Wallahi wallahi lazim, yaya na wanda nake maka magana har yanzu shine Imamu Ali suna garin mu. Ba duk wanda suna zagin shi a garinmu da wanda su lokacin da yake wa'azi. Dan wa mama na yan bidiya ne suna jefa shi da dutse, yanzu yawancin su yaran su zama ahli sunna a bizai Qur'an.
Haka ne.
Duk inda ana zagin shi yanzu su ne ma wanda suna bin shi suna sun zama babba ahli sunna garinmu. Saboda haka malam, tun da kuna yi duk abin da mutum yake yi da ikhlas, ba ruwanka da bakin mutane wanda suna son ka saboda Allah su so. Dibi ko wulakanci da Allah ya ma wannan mutum jiya ba wa'azi ba ne?
Wa'azi ne.
Da ikhlas.
Wa'azi ne.
Ga ma wannan na duniya kenan fama in bai yi tuba ba, ko ya yi tuba yanzu mutane na ya lalata su suka mutu.
Haka ne.
Wanda suka mutu da wannan zagi din da suka yi da abun nan training din.
Insha Allah, haka ne. Haka ne Malama Fatima.
Ina wannan za su shirya kuma za su zo su gama Allah ga wanda ya mamu training.
Eh, haka ne, haka ne, tabbas.
Wani tuba zai yi yanzu? Saboda haka malam ka gani ku riƙe sunna ku kuma ku duk abu da kuna yi ku yi da ikhlas.
Insha Allah, insha Allah. Makiya ba za su sa masu zagi da masu cin mutunci ba zai sa mu daina ba insha Allah. Muna godiya sosai. Muna godiya.
Insha Allah malam, to na gode.
Na gode. Wa alaikum salam wa barakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi. Da wa nake magana?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A gurguje minti ɗaya, me yake tafe da kai?
Na'am, kana magana da Yahaya Isa Jawun daga Tilden Fulani.
To Malam Yahaya, me ke tafe da kai?
Local government.
Na'am.
Na'am, ni gaskiya ni ma na kira ne in ƙara nuna godiya na ga Allah Da kuma malamanmu na ahli sunna inda suka dage suna fitar mana da gaskiya. Don gaskiya har na kasance mai sauraron Abdul Jabbar har gabana ya buga yana so ya canza mun alkibla. Amma alhamdulillahi abinda aka yi jiya ya dawo da ni na fahimci ashe karatun san kwata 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 ba akan wa'annan littattafan da yake Wannan mukabala ni ya cece ni ne, ya taimake ni.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Ya kuma taimaki iyaye na tunda suna jin magana.
Allahu akbar.
Ni ahli sunna ne. Na ƙwarai Kuma ni izala nake yi gaba da baya, shine kuma sunna.
Allahu akbar.
Amma wallahi sanda ya jirkita ni, sanda na kaɗu, sanda na fara ajiye hadisai da dama.
To ka gani ko?
Ina mutu kullum ina tare da shi, amma Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin malam, amin, amin.
Ƙara haɗa kan ahli sunna ya ɗaukaka mu gaba ɗaya.
Amin, amin malam, muna godiya sosai, muna godiya sosai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da wa muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Da wa muke magana? Minti ɗaya, muna jin ka. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ina son mai godiya ne da jin daɗi, ina sauraron abubuwan da yake faruwa.
To muna godiya sosai malam.
To Ubangiji Allah ya ƙara malam basira, Allah ya ƙara malam basira.
Amin, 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 amin. Mun gode sosai. Assalamu alaikum warahmatullahi. Da wa muke magana?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, da wa muke magana?
Hello malam.
Na'am.
Kana magana daga Dume daga Maiduguri.
To masha Allah. Na'am, me ke tafe da kai?
Masha Allah malam, kawai saƙon gaisuwa ne da kuma godiya, muna jin daɗin irin shirye-shirye da ake a wannan fejin mai albarka.
Alhamdulillah.
Ya saka da alheri.
Amin, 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 amin. Muna godiya sosai.
Sannan kuma alhamdulillah muna jin daɗin irin abin da ya faru jiya a Kano, muna jin daɗi wallahi, muna cikin farin ciki.
To muna godiya sosai malam.
Masha Allah, Allah ya saka da alheri, Allah ya ji kan malam kuma.
Amin, amin. Na gode sosai, na gode sosai.
Yayi malam, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin. Barakallahu fika.
Masha Allah, masha Allah.
Na'am. To jama'a masu kira, dan Allah a yi haƙuri, wanda ya gaba daga kiransa ba ya yi haƙuri saboda kasancewan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam. Da wa muke magana?
A ya kuma ba malam ne magana ba, tun azumi nake ta kira fa.
A yi haƙuri.
Na gode da ku daga kira na.
A yi haƙuri, a yi haƙuri.
Da aka daga kira na.
Muna godiya.
A to amma ga kuma yanzu malam yana magana kuma ba da ne yake magana fa.
Da kai nake magana, da kai nake magana, ina jin ka. Ina jin ka, ina jin ka, ina jin ka, da kai nake magana. Hello? Ba ma jin ka sosai.
Hello, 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 nace ina kira daga Oron, kana ji na yanzu?
Oron, to ina jin ka yanzu.
Oron Akwa Ibom, yawwa, ni na ke dama ina da korafi, na ce yaya ya kamata ku sa pressure a gwamnati, wannan mutumin bai ci bulus ba fa. Wannan mutumin bai ci
Bluetooth cancelled.
Da yin ku sa pressure a gwamnati.
Eh.
Aka yi wannan, aka fito aka yi wannan mukabalar, sai ku sa pressure za a ɗauki mataki a kan shi.
Haka ne.
Yawwa, ku ci gaba da fitowa kuna nuna gwamnati cewa mutumin nan in ba ku ɗauki mataki a kan shi ba, wani ma zai fito ya ce ai Abdul kowa sunan shi ya shi ma yayi ya ci bulus da fini ma bari fito ne yi. Ku sa pressure mutumin nan abin da yayi nan.
Insha Allah za a yi haka. Ga wani ya daɗe yana kira, bari mu ji shi. Assalamu alaikum, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa salam, da muke magana kai tsaye yanzu?
Da Allah shiga ta.
Da wa muke magana? A yi haƙuri, da wa muke?
Abdullahi Abubakar.
To na'am, na'am, na'am.
Bayani nake son in yi akan abin da ya faru a zaman da aka yi jiya. Ni ka yadda ka san kowa da yake kalla al'amari a rayuwa, ni da na kalli zaman da aka yi jiya